Yan uwa masu kallo, mu haɗa hankalinmu waje guda, mu yi amfani da tunani. Wace riba mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai ci idan ya canza fasali na kuɗi, 'yan ƙasa suka faɗa wahala, alhalin 'yan watanni suka rage ba mulki? Wace riba zai ci? Shugaban ƙasa, babban bankin Najeriya, da mu ni ma na munanta zato, amma daga bisani da ne nazari, ya kamata in faɗakar akan wani abu da na gamsu da shi a zuciyata, duk da yake da yawa cikin malamai ba sa tare da wannan abu.
Shugaban hukumar EFCC Abdulrashid Bawa ya bayyana cewa hukumar tasu ta sanya ido akan waɗansu gononi guda uku da ke son biyan albashin ma'aikatansu da tsabar kuɗi a maimakon biya ta banki. Shugaban hukumar ya bayyana haka a cikin wata hira da ya yi da jaridar Daily Trust. Abdulrashid Bawa ya bayyana cewa ana zargin gwamnonin da ajiye tsabar kuɗaɗen a gidajensu, wanda kuma a yanzu ba su san yadda za su yi da su ba saboda shirin sauya kuɗaɗen ƙasar nan da za a yi. Abdulrashid Bawa, wanda bai bayyana sunayen gononin uku ba, ya ce biyu daga cikinsu na ɓangaren arewa ne, a yayin da ɗayan yake ɓangaren kudancin ƙasar nan. Shugaban hukumar ya ce bayanan sirri da hukumar tasu ta samu sun bayyana cewa gononin sun kammala shirin zuba kuɗin ta hanyar biyan albashi da tsabar kuɗi wanda za su baiwa ma'aikatansu a hannu. Haka zalika ya ce ba su haƙura da kaiwa samame guraren masu canjin kuɗi ba, kuma sun sanya ido akan dillalai da ake sayan kadarorinsu saboda a batar da maƙudan kuɗaɗen da ba na halas ba.
Ko kuna da masaniyar cewa gwamnoni suna daga cikin waɗanda suka jazawa 'yan ƙasa talauci? Kwanaki mun kawo muku wani shiri inda Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya bayyana cewar wato akan yi kasafin kuɗi na Najeriya duk wata, gwamnatin tarayya takan turawa kowace jiha kasafin kuɗaɗen kowace ƙaramar hukuma daga cikin ƙananan hukumomin wannan jiha ɗin naira miliyan 100, amma gwamnoni suke sa waɗannan shugabannin ƙananan hukumomi su sa hannu akan sun karɓi 100, amma kuma duka an ba su 20 ne cikin 100. Wato an ɗauke miliyan 80, gwamnatin jiha ta riƙe ta barwa ƙaramar hukuma, kowace ƙaramar hukuma ta bar mata miliyan 20 20, da ita ne za a yi kowane irin aiki a cikin ƙananan hukumomi. Shin waɗannan kuɗaɗe da ake sa gwamnoni suke saka hannu cewar sun karɓa alhalin ba su karɓa ba, wanda wasu daga cikin gwamnoni suke yi, ina suke tafiya? A cikin asusu ake saka su na gwamnati ko kwa aljihu a cikin aljihun waɗannan gwamnoni ɗin? Idan muka duba wannan rahoton da na haɗa muku a yanzu, za ku gane amsar wannan tambayar da na gaya muku a fili. Batun canjin kuɗin Najeriya, a iya hasashe na da nazari na, mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba mutumin banza ba ne, baya nufin al'umma da sharri da wannan manufar. Buhari yana so ne ya karya lagon kowane irin ɓarawo wanda ya saci kuɗaɗen 'yan ƙasa ya killace. Idan muka duba irin hare-haren da aka yi a Najeriya, mafi yawan jihohin arewacin Najeriya sun haɗu da ɓarnar 'yan ta'adda. Yanzu idan muka duba abin da hankalinmu mai amfani da basiran, shin 'yan ta'adda kuɗaɗen garkuwa da suke karɓa ba banki suke kai su koko suna laftace su ne a jeji ko a gidaddajinsu? Amsa ne shine a gidaddajinsu, ɗaya kenan. To mutanen da 'yan garkuwa suke zuwa su kai farmaki a garuruwansu, a je a tashi ƙauye guda a tashi, kun san dai mutanen ƙauye yanda suke. Ɗabi'ar mutanen ƙauye ba su fiye kai kuɗaɗe banki ba. Da yawa daga cikinsu suna ada kuɗaɗen nan su ne a gida. To kaga kenan bayan kuɗaɗen da 'yan garkuwa suke karɓa su tare a jeji ko wasu gurare suke binnewa, to fa akwai kuɗaɗen da suke yashewa a gidajen mutane idan sun kai farmaki. Kuma wallahi arzikin ƙasa da kake ganin sa yana hannun mutanen ƙauye, domin su suke noma, su suke kiwo, shi kansa kasuwancin su ne jigonsa. Domin sun noma abincin su suke kawo kasuwa su saida su koma. Masu kuɗaɗe da suke siyan abincin su ajiye a hannunsu suke siya. To saboda haka suna bin gidajensu su yashe maƙudan kuɗaɗe su je su ɓoye a jeji. Da haka ne ake ganin wannan kidnapping da wannan ayyuka na ta'addanci suna cikin abubuwan da suka janyo karantuwar kuɗaɗe a hannun jama'a. To hanya mafi sauƙi da za ba kare lagonsu shine wannan tsarin da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗauko na canja fasalin kuɗaɗen Najeriya. Idan aka yi haka an karya lagonsu. Na ɗaya, kuɗin da suka ajiye ba zai musu amfani ba. Na biyu, idan suka yi yunƙurin su je su kai waɗannan kuɗaɗe banki, ku sani cewa duk mutumin da ake zargi dama ana zargin sa. Ɗayan biyu, ko dai ba kuɗin su lalace a banza, ko kuma ya ce bari ya rabawa da mutane su, nan ma kuma za a iya gano shi, ko kuma ya ce bari ya kai banki. Idan ya je kai banki dama ana zargin sa, za a tsananta bincike a kansa, ana iya kamo shi. Amma wanda ba a zargi, za a yi bincike a kansa amma ba kamar wanda ake zargi. Wannan abin da nake gaya muku abu ne mai matuƙar muhimmanci.
In muka duba yanayin yadda aka jefa ƙasashen arewa a cikin musiba, kuma su waɗanda suke yin ayyukan ta'addancin ba dare ba rana sun ɗauki shekaru suna yi, kuma suna da iyayen gida, kuma saboda waɗannan kuɗaɗen duk dai saboda su ne, kuɗaɗen talakawa da ake kaiwa farmaki duk saboda su ake kashe su. To gaskiya wannan tsarin kamata ya talaka ya farin ciki da shi, duk da yake fa akwai ƙalubale gaskiya, domin abin da mutane suke jin tsoro ɗin tabbas yana iya biyo baya, shine faɗawar da yawa daga cikin mutane cikin wahala saboda taƙaice lokaci, gwamnati bata ba da isasshen lokaci na kai waɗannan kuɗaɗe banki ba. Misali, mutanen da ke cikin ƙauyuka suna rayuwa a cikin wasu ƙauyuka da rugogi waɗanda watakila ko labarin wannan abin ba su ji ba, in sun ji ba hanyar da za su bi su shigo gari su je banki ba su da tsaro. To kaga waɗannan suna cikin matsala. Kaga kyautuwa gwamnati ta samar da wani tsari mai kyau wanda mutane za su kai waɗannan kuɗaɗe bankuna cikin sauƙi, ko dai ta samar da wasu jami'ai, wasu ma'aikata, kamar da aka tashi katin ɗan ƙasa ake bin, aka tashi ƙuri'a bi ake birni da ƙauye, aka je yin ƙidaya birni da ƙauye ake shiga. Hakan za a yi katin zaɓe ko katin ɗan ƙasa, duk da wannan rashin tsaron haka ake kurɗawa a tura ma'aikata su je su yi. To shi ma wannan wace hanya gwamnati ya kamata ta samar don ta sauƙaƙe wa 'yan ƙasa yin wannan aiki cikin sauƙi a cikin wannan takaitaccen lokaci da ta sanya? Idan babu, zai yi kyau gwamnati ta ƙara wa'adin, ta ƙara tsawaita shi inda mutane za su yi cikin sauƙi. Sai dai matsalar wataƙila ita hukuma ta taƙaice wata 3 ne kamar da na faɗa, saboda ta wannan taƙaice lokacin ne kaɗai za a iya wato ku daƙile waɗancan mutane, ba za a ba su dama ba su ainihin wato ko sama kansu mafita. Wato za a yi sauri a daƙile su, a toshe masa kowace ƙofa ta tsira gabanin su fara tunani ko su wasu hanyoyi da za su iya bullo da hanyoyin cuta su tsira ba tare da an cin musu ba. Da haka manufa ce mai kyau, sai dai kasancewar hanyar da aka bi wajen yin wannan wato ko tsari hanya ce mai kyau ko ba mai kyau ba, wannan ba za mu yanke kai tsaye mu ce ta yi kyau ko ba ta yi ba, saboda yanzu ake jarrabawa, ba za a tabbatar da nagartarta ko akasin haka ba sai abin da ya biyo baya. Sai dai kuma hasashe abu ne mai kyau, dubayya game da abin da ka iya jewa ya zo duk abu ne mai kyau. Duka mu muna iya amfani da tunaninmu mu ba hukuma shawara, kowa ya faɗi abin da yake gani shine, don gudun kada sai an shiga wani hali daga baya a zo ana wallahi tallahi ana da na sani. Da haka ba laifi mutane su faɗi ra'ayoyinsu. A taƙaice dai, shugaban ƙasa, babban bankin Najeriya, da mu ni ma na munanta zato, amma daga bisani da ni nazari na gamsu da cewa da kyakkyawar manufa ake so a canja fasalin kuɗaɗen Najeriya. Yan uwa masu kallo, mu haɗa hankalinmu waje guda mu yi amfani da tunaninmu. Wace riba mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai ci idan ya canza fasali na kuɗi 'yan ƙasa suka faɗa wahala, alhalin 'yan watanni suka rage ba mulki? Wace riba zai ci? Babu wata riba da zai ci. A yanayin da yake ciki a yanzu ya fi kama da mutumin da ya san cewa ya gama cin ribar duniya ko kuma ya gama duniyarsa ta ƙare, dafi yake kowane lokaci mutum zai iya barin duniya. To fa irin wannan mutumin zai yi ƙoƙari ne yawa mutane abin da za su amfana, domin ya san shi in yawa kansa ba zai amfana ba. To a mulki ta ɓangaren siyasa, ba wai a rayuwar duniya ba, shugaban ƙasa ya san watanni suka rage masa. Idan ba abin da zai amfana da al'umma ba, babu abin da zai tsone masa ido. Da haka nake ƙara kyautata zato ga shugaban ƙasa. Wallahi in muka amfani da tunaninmu za mu gane haka. Babu wani dalili da zai sa shugaban ƙasa ya azabtar da mutane, ya ƙirƙiro abin da zai jefa su a wahala kawai don a sha wuya. Ba wannan ba ne. A'a, ya yi ne domin karya lago na maƙiya daga cikin ɓarayi da suke addaban mutane. Kada ku damu da su Turji da sauran 'yan iska da ake fama da su. A'a, ku hango iyayen gidajen nasu. Duk ta'addancin da ake kaiwa a jihohin Najeriya, duk wasu 'yan ta'adda da aka samu jama'a jama'a, ai ba sa rasa ɗaurin gindi daga wasu daga cikin manyan mutane da suke amfani da manyan riguna, su hau manyan motoci su yawo a cikin jama'a, ba sa rasa alaƙa da su. To irin waɗancan mutanen hanyar magance su in ba ta irin wannan hanyar ba abu ne mai wahalar gaske. Ba da ɓangaren 'yan kasuwa. Idan muka duba yadda ake tashin farashi kowace rana ba da haƙi ba, bisa zalunci da ta'addanci 'yan kasuwa ke tashin kayayyaki, suna dankaran maƙudan kuɗaɗe suna zuwa suna ajiyewa. To canja fasalin kuɗi zai ƙara karya lagon azzaluman 'yan kasuwa masu tashin kayayyaki ba da haƙi ba. Da haka wannan manufa ina goyon bayan gwamnatin Najeriya game da wannan tsari da ta zo da shi na canja fasalin kuɗaɗen Najeriya. Sai dai matsalar shine watannin da aka ce an ɗiba, mutane suna cewa yayi kaɗan. Yayi kaɗan domin za a karya wasu. To wannan ne yasa wasu suke soke-soke. To amma ita kuma hukuma tana ganin idan ba ta taƙaice lokacin irin haka ba, aka ɗau dogon lokaci, masu makirci suna iya yin makircin da suka yi, ko dai suka rusa tsarin, ko kuma aka ga bayan wanda aka ga baya, ko.
Ko kuma aka zo aka wasu surkulla, aka yi wata tufka tufka, aka yi wasu 'yan dabaru, ƙarshe suka sha. Da haka wannan taƙaice lokacin, ita ma hukuma akwai tata mahangar, akwai tata manufa. Da haka nake ba wa 'yan ƙasa haƙuri, mu kula da wannan abin da kyau, mu duba abin da idon basira. Hanyar da aka ɗauko, insha Allahu ta'ala, hanya ce da za ta yi wa kowa daɗi, sai nan gaba za a gane. Ba maki lokaci zai zo za a ɗauko wannan bidiyon nawa, lokacin da nake wannan maganar ya riga ya wuce, za a ɗauko a sa a ce dama na faɗa, kuma gashi abin da na faɗi shine yake wakana. Wannan hange ne daga wajena, zan iya daidai, zan iya yin kuskure. Waɗanda suke ganin hakan ba shi da alfanu, su ma hangen su ne, za su iya daidai, za su iya yin kuskure. Da haka babu wani dalili da zai sa a ƙi ni dan na faɗi haka, su ba babu wani dalili da zai sa a ƙi su dan sun faɗa haka, domin kowa ya faɗi abin da yake hange ne, yake hasashe. Da haka muna kyautata zato, muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya tabbatar mana da alkhairi cikin wannan manufa da gwamnati ta ɗauko. Sharrin da ake jin tsoro, Allah Ubangiji ya kaɗe mana.